Mutum biyu suna hasada, ɗaya na hasada ɗaya. Kakka tambaya, kakka tambayi wai wane ne yahi wani. Hakika wannan wanda ake hasada yahi wanda yake hasada. Don da ma kafin mutum kan ni kake hasada akan shi. Ai inda kaga ana hasada na ƙasa ne, ko a sarauta, ko a mulki, ko a kuɗi, ko a ilimi, ko a komi. In ka ga yana hasada, to na saman shi ne yake hasada. Kullum saboda a matsayin da kila wancan yake da shi ta abin da Allah ya mai, to ta wannan abin da yake hasada, ta yaya Allah ya bashi? To kaga hasada ke. Kuma hasada meye ma'anarta? A'a, ai kullum ita hasada ma'ana ni'imar da kan gani ga wani bawan Allah, ita kake neman ya za a yi ta gushe mishi, ko kuma a ɓaci, ma'ana ko ta dawo a kanka, ko kuma a yi tun zero gaba ɗaya, shi bai da kai baka, shi ne ake ce hasada. Ina ma a ce kila ma kana fatan yadda Allah ya bashi Allah ya baka, kaga yanka haka baka yi hasada ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhasadu ta'akulu alhasanatu kama ta'akulu an-nar al-hatab, aw kama qala alaihi. Yake cewa ita hasada tana canya aiki mai kyau kamar yadda wuta take canya kirara. Ma'ana ko a sanin dai an aka kunna wuta, musamman gumagumi lokacin ana kada iska, to an san sanin kai dai ka san abin da zai biyo ba. To hakika haka duk aikin da mutum ya yi mai kyau, komai kyan shi, komai kyawun shi, in yana hasada sai ya waye gari bai da wannan aikin ko guda. Ko da ko kai ka ga cewa aikin kamar ya karɓu, to ai sai wanda aikin da Allah ya karɓa ne kuma za in dama in baka da aiki a gurin Allah, ai sai dai a jibbu zunubi a dora mu. To shine Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam yake cewa haramun ne mutum ya yi hasada. Tana da faɗi, ba lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hasada sai ɗayan abubuwa guda uku, kuma ko shi ba hasada ba ne. Yake cewa in bayan su kada duk inda hasada take haramun ne. Kuma ko shi malamai sun je sun ce gidda ake ce mishi, ma'ana ka ga mutum yana da kuɗi, ya samu kuɗi, amma kuma kullum kuɗin ya bi su ina aikin alkhairi yake, duk inda zai kashe su ta ƙoƙarin gina addinin musulunci. Yace sai kai burin ina Allah ya bani matsayi, ya bani kuɗi irin na wani, ni ma in yi wannan. Yace shi wannan babu laifi. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya ba mutum ilimi, sai ka ga yana abun da Allah subhanahu wataala ya dora masu ilimi ne. Kuma ana masu ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrisu dirham wala dinar, walakin yuwarrisu al-ilm, wa man akazahu akaza bi hasbin wahid. Ma'ana ya kasance in ka yi ilimi kuma ka yi koyarwa kamar yadda Allah subhanahu wataala, ka zama kamar ka gaji wani gado daga cikin gadon annabawa. To wannan sai kuma mutum wanda shi kuma ya samu dama ko ƙarfi da yake da shi na iko haka ko na jiki, ya yi wannan, ya share masallaci, ya yi wane ne, duk inda aikin alƙari yake na ƙarfi to zai je ya yi. To shi ma sai kai burin ina ma a ce ina da ƙarfi, da ni ma yanzu kila sanda ake ɗauko bulo ɗai ɗai ɗai, ni ma bulo bibi nake ɗaukowa. An san kisa da ta faru lokacin gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaukar bulo biyu, sauran sahabbai suna ɗaukar ɗai ɗai ɗai, shi ma amma rukun ya yana ɗauko bulo biyu biyu. To misali kamar a ce bulo, to har sai kai burin to ina ma kai ma kana da ƙarfi ka ɗauko. Amma in ya fita a wannan gaba ɗaya to ya zama hasada. Hasada kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ta, tana cin aiki mai kyau kamar yadda wuta take cin mi, take cin ƙirarra. Manzon Allah ya ce wala tanajasu, kada ku yi algushu. Kowa san dai algushu, tun da ma dunan da yan kasuwa ne. Algushu dai shine ka bi ta hanyar dabara ka sai da abunka asalin yanda yake, da za ka faɗi za ka fito asalin shi yanda yake, to kila abin ba zai wuce naira 20 ba, amma sai ka yi mai dubara sai ka sai da shi ya kai naira 30 ko 50 ko sama da haka. Kuma ita algushu ba wai wurin 'yan kasuwa ba ne kaɗai, har gurin malamai ana samu, har duk wani abu wanda ake. Ma'ana algushu a gurin malamai, ƙila mutum tambaya ce ko fatawa ce wanda shi ya san baya da ita, ma'ana ko kuma bai sani ba, amma makin ya yarda da cewa bai sani ba, sai ya rutsa ya kutsa saboda magoya bayan shi kasu gane cewa ko wani bai san wannan ba, sai ya ba da. Kaga yayi algushu saboda abin da suke nema ba shi ya ba su ba. Kaga saboda gudun kila a ce baya da ilimi ko kuma bai san shi ba. Haka shi ma dan kasuwa, haka ko a wurin neman aure shi ma na algushu. Ka je neman yarinya, yarinyar nan iyayen sun san tana da aljannu wanda sun san in za su gaya ma lallai tana da mutanen ɓoye, kila za ka fasa ko kuma za ka rage sadaki ko na mai kama da wannan, sai a murmule dai haka a kawo maka kila, sai bayan an dawo wata ɗaya wata biyu sai aljanun su tashi. Kaga ai maka algushu. Ma'ana Abdullahi bin Usman, Abdullahi bin Fodiyo yake cewa annasu galiban yabi'an shay'an la yabi'uhu illa ismuhu.
Yace mafi yawa mutane suna sai da abu, amma ba abin da suke sai da sai dai sunan abu. Ma'ana in ka zo ka samu mutane suna sai da abubuwa, in ka bincika kawai suna ne kawai. Ma'ana suna kila kamar ka zo sayan zuma, duk zubar da aka ɗauke ta aka haɗa ta da ruwa ko suga ko wani abu, kaga a suna ne ka sai zuma, amma a hakikani baka sai zuma ba. To duk abin da aka ce maka an samai wani abu wanda ba shi ba asalin shi ne, to wannan kuma kowa ya san gaba ne al'amuran da har gurin masu magani kila wasu za su samu alli shi ne kyau a daddake shi a ɗaura a mai sai kamsun a rinka sha ko wani abubuwa dai ga duk dai wannan duk abin da dai ka cire asalin shi ko ta hanyar kayan haɗin shi ka canza mai tsari, amma ka to kasa shi a kwalin da aka san shi, wannan kayi algushi. Shine manzo Allah ya ce wala tanajashu. Wata rana yana yawo a kasuwar Madina, ya samu wani mutumi yana sai da gishiri. To sai ya ga gishirin ya yi toliya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya saka hannun shi a ciki, can ciki sai ya ji sanyi. Sai yake ce mishi, a me yake faruwa kana ji gishiri a? Sai yake ce a wai ma'ana dai kamar dai gishirin ya dan jike ne. Sai ce to missa baka fito da wancan wanda ya jike a waje ba, ka sa wanda yake mai kyau a ƙasa ba? Sai manzo Allah ya ce man gishana fa laysa minna, ya ce duk wanda ya algushu baya tare da mu. Ashe kaga wani algushu baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kuma attajirul aminu suduqun, ya ce ma'an nabi'ina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. Ma'ana attajiri, ma'ana ɗan kasuwa mai gaskiya amintacce wanda baya algushi a kasuwancin shi, abin da ya so kuke nema shi ne ba, ko da ya ƙara ma kuɗi ba illa ba ne, amma zai kasance abin da kake nema ya san shi ne ka saya, abin da kake buƙata aka ce maka shi ne ka saya, komai tsada shi kai ka san dai abin da ka saya. Manzo Allah ce to wanda yake haka, ya ce yana tare da annabawa ran tashi alƙiyama. Ma annabi ina ka biyo matsayin annaba, wasu siddiqi ne, wasu siddiqina da siddiqai, wa shuhada'i da kuma shahidai. An ce kowa in ya rasu ya shiga aljanna baya burin ya fito sai dai mutum ɗaya, shi ne amana shahidi. Shi shahidi da za a yi mai reso 10 yana so in ya ce ya sake dawowa duniya sake, saboda daɗin mutuwar ya ma yi sakamakon da yake samu a can. To aka ce kuma kana tare da siddiqi wa salihina, kuma kana tare da salihan bayi. To ka ko don haka ya kamata mutum in wajen kasuwancin shi ya tabbatar da cewa ya kamanta ya yi daidai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarta. An ce lokacin Abdullahi, ma'ana Sayyidina Umar dan Khattab, sadda yana sarkin musulmi, to a ruhun kasuwa a Madina ba za a baka ruhun kasuwa ba sai ka san tsarin kasuwa gaba da baya, ka san haram, ka san halal, ka san ma'ana, ka san kuma shubha, to kai sannan za a ba rumfar kasuwa, ma'ana sannan za a bari kai kasuwanci a garin Madina. To yanzu ko za a ga wasu mutane mafi yawa muna kasuwancin ne, kila ma abin da me ake cewa ma tsarin kasuwanci ba wai ka karanta a littafi ba, a karanta kila ma ka je wajen malami ma ya karanta ma baka sani ba, kana ta buganniya. To kaga da yawa mutum yana ciwo maka shi haramun bai sani ba. A wani hadisi ma yake cewa as-sadiqu aminun yazilluhum Allahu tahta zillil arshi yawm al-qiyamah. Yake ce ɗan kasuwa wanda yake amintacce kuma mai adalci, Allah subhanahu wataala zai mishi innuwa lokacin da ka san ba wata innuwa sai innuwa al'arshi. To sannan sai Allah ya mutum innuwa a ciki, kowanne ya kaga wata falala ce ta daban. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana algushi, ya ce wala tabagadu, kada ku yi kiyayya. Kiyayya a nan wasu na ce mishi kiyayya, wasu na ce mishi kuma fushi, amma duka dai sawa'u. Kada ka ki mutum sai dai in ya taka dokar Allah subhanahu wataala. Ma'ana kana kin mutum ne ba don kila dalilin ɗaya abin da ya shahe ka kai ɗan karan kanka ba, a'a, Allah subhanahu wataala ya taɓa ko kuma wani abu. Amma kaga wannan ita kalmar mafi yawan mu yanzu muna bijire mata. Duk inda ka samu mutane guda biyu suna saɓani da juna, insha Allah in ka bincika ba Allah subhanahu wataala aka taɓa, mafi yawan su za ka iska mu a'a daraja ta ce, ni kima ta ce ka taɓa, ko kuma mutunci na ne, ko kuma a'a ni kawai ka hana ni in yi abin da nake so ne sai in yi fushi da kai. Amma kila da mutum zai saba ma Allah so miliyan, tunda ba kai aka saba ba sai ga a'a to ai kabarin shi daban nawa daban, kana ganin kawai ba komai ba ne saboda ni ba kai aka taɓa ba. Amma da lokacin zaka taɓa shi to shi ke nace haridin idza ma sima kasful jamu wa idza yusamu ilahu lan yuharib. Mai jibe daidaiya ya ce za ka zame shi yana cika, yana tumbatsa, yana fushi idan ya ga alamar za ka taɓa darajar shi. Amma da za ka sa wa Allah subhanahu wataala lam yuharib, ba zai hushi ba, ruwan shi zai kan ma bai gani ba. To Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kai hushi in dai ba Allah subhanahu wataala aka taɓa ba.
Lokacin da aka taba Allah ko addini.